Fasabbih bihi, kai masa tasbihi, wala tasjud ma'ahu, amma kar kai wannan sujudar tare da shi. To wa idza qama al-imamu, idan liman ya tashi, ila khamisatin, zuwa raka'a ta huɗu a gurinsa shi, a ta biyar a gurin ka kai, to tabi'ahu man tayaqana mujibaha. To wanda ya yaƙinin cewa raka'a ta huɗu ne, kaga ai raka'a huɗu muke da ita ko, mafi yawan sallar mu raka'a huɗu. To man tayaqana mujibaha annaha raka'atur rabi'a, wanda ya tabbatar da cewa ita ce raka'a ta huɗu, to sai ya bi liman. Kaga kenan wanda ya tabbatar da raka'a ta biyar ce, me zai yi? Sai ya zauna ko? Ka gane? Ya ce to ga wani karatu a nan gaba. Sai ce wa idza qama aw shakka fihi, ko ya kokonto a cikin, sai ce wajalasa man tayqana ziyadata, shi kuma wanda ya tabbatar da wannan raka'ar da za a ƙaro raka'a ta biyar ce, to shi kuma ya zauna, kar ya sake bi liman. Fa in jalasa al-awwal wa qama ath-thani batalat salatuhu. Yace idan na farko ya zauna, shi kuma na biyun ya miƙe, dukkan su sallar su ta ɓaci. Wane ne na farko? Waye da sani? Na farko shine wanda ya tabbatar da cewa sallan nan ita ce cikon raka'a ta huɗu. An fahimta? Sai ya zauna ya ƙi bin liman. Shi kuma wanda ya tabbatar da wannan raka'a, raka'a ta biyar fa za a kawo, sai ya bi liman, to dukkan su ba su da sallah, ta ɓaci. Shi liman sallah ta yi. An gane? Ya ce wa idza sallama al-imamu qabla kamali salati sabbaha bihi man khalfahu. Yace idan liman yayi sallama kafin cika sallarsa, wanda suke bayan su yi masa tasbihi. Fa in saddaqahu, idan ya gazgata shi, ya halasta, ya halasta a sallah. Ayi zance guda uku, zantuka guda uku ya halasta, saboda hadisin Zulyadaini. Wata rana sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai aka ga yayi raka'a biyu, sai ya sallama. Duk sahabbai suka shiru, babu wanda ya ce uffan. Sai wani ana tare Zulyadaini, sai ya miƙe, sai ce, ya Rasulullah, aqsartu salatu ya Rasulullah am nasita? Ya ma'aikin Allah, an rage sallah ne ko kuma kayi rafkanuwa ne? Hadisin guda uku ne. Wani hadisin sai ce kullu zalika lam yakun, ba rage ake ba, ba mantuwa ne ba. An gane? Sannan wani hadisi kuma sai ce da shi da Zulyadaini da wannan magana, sai ya jiyo, sai Annabi sai ya tambaya, a sadaka Zulyadaini? Shin magana da Zulyadaini ya faɗa gaskiya ya faɗa? Mun samu magana nawa? Ga magana Zulyadaini, ga tambayar da Annabi yayi. Sai sahabbai suka ce na'am. Kaga magana nawa? Uku. To ya halasta, ya halasta idan har liman bai cika sallarsa ba, ku yi masa tasbihi. Idan shi yana da raguwa ko kwanto, ya tambayo, muna da raguwar raka'a nawa ne? Raka'a ɗaya. Sai a ciko, ba kabali ba bari. Wannan sallah ba ta ɓaci ba kai. Kawai abin da zai tunda zama yi zai mana sujada ba da salamu, saboda yayi ƙari, saboda a can ya zama tahiyya, yanzu ya sake sabon mai zama, ko zai sujada ba da salami, shi kenan sallah ta yi. Yasa sai ce mana kammala salatu, ya ciko sallarsa, wa sujada ba da salami, shi kenan sai sujada ba. Wa in shakka fi khabarihi, idan shi liman yayi kokwanton a labarin wannan mutumin da yake gaya masa akwai ragowar sallar mu, sa'ala adalai ne, ya tambayi adalai mutum biyu, wajaza lahum al-kalamu fi zalika, zance ya halasta a gare su a cikin haka. Wa in ta kana kamala salata, wa in ta kana kamala, to a nan shi kuma rufe tambaya. Shi wancan sai wa liman tasbihi, amma shi yaqinin liman, kaga mun dawo kan menene bina'u alal yaqini ko? To yaqinin liman sallata ta cika, bai da kokonto ko kankan. To amil ala yaqini, yayi aiki akan yaqininsa. Wata rakal adalai ne, bar wa'ancin mutanen guda biyu, ba sai ya tambaye su ba.
Illa an yakthura nasu khalfahu, sai dai idan mutanen da suke bayansa.